Ina alhaji masu sana'a gwangwan, ina alikaftin ko bai zo ba. Man yaro ya babba bai yau abin na gode. Man yaro ya babba bai yau abin ya kyauta. Haka ne. Zan ka bugu ƙasa ko bisa kwanya. Zan ka bugu ƙasa ko bisa kwanya. Na abu kamar sori don Allah. Ba da kan aka ganganci ba na Awal soja.
Waƙan ma a tsaya sai mun ga abin da aka yi. Allah ya kiyaye. Shagon Yalo ɗan Sulu shine mai bakin wando. In za ku koyi faɗuwa guda ce. Yawa duk wani gatan da ake siya ci ka gani ko?
Bahagon Shagon Sanda. Tafa da shiri bakin san salo. Kaka, kaka ka matsa mazuma dan yabo, ka kai shi Fatakon don Allah, ko ka kai shi Bini, kai shi Bini ne ce. Yana ta takura maka hili, ka kai shi Bini ɓangaren mamu. A haɗa waya da Mai yaro ya babba uban Ibrahim. Zaki na mai takwaza.
Tunga. Wallahi ba wanda ya tashi har yanzu. Ga damban nan dai, wallahi Shagon Audun Tunga shi yake da naɗe da ƙaton naɗi a hannunsa. Guduma Ɗan Jamilu kuwa shine ƙato mai jiki. Ga shi nan tsakanin Shagon Audun Tunga da Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Shagon Audun Tunga wallahi ya so ya kai, amma ya fasa. Wallahi ya so ya kai, amma ya fasa. Gashi nan suna shawara, ba mu san abin da suke tattaunawa ba. Guduma Ɗan Jamilu ya ce a biya su, sai Shagon Audun Tunga ya ce a'a, wallahi Guduma kayi mun ƙato, mu tsaya mu kure ta a filin nan. Gashi nan sun take ta a fili. Gashi nan, gashi nan Shagon Audun Tunga, Guduma Ɗan Jamilu. Gashi nan wallahi Shagon Audun Tunga ya auna, ya auna, ya auna, ya ga ba sake. Shagon, gashi nan. Gashi nan, gashi nan, Shagon Audun Tunga, Shagon Audun Tunga, gashi nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya suma da Shagon Audun Tunga, wallahi ya suma da Shagon Audun Tunga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga, wallahi ya sumar da shi. Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi a wajen fili Shagon Audun Tunga ya runtuma da gudu. Wallahi Shagon Audun Tunga ya runtuma da gudu, amma Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da shi. Kayan kallo nan suna yi, har biya ke yi saboda wannan dambe. Wallahi Shagon Audun Tunga a waje ya fita, ya runtuma a ƙasa, ya faɗi a hannun Shagon Audun Tunga. Wallahi gaban Guduma Ɗan Jamilu shine ya sumar da Shagon Audun Tunga duka ɗaya, ta da ya fita da gudu, sannan ya fita waje ya sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guduma Ɗan Jamilu, Guduma Ɗan Jamilu, Shagon Audun Tunga ya faɗi a hannunsa. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga. Wallahi duka ne ya mar ya sumar da shi. Wallahi sai da fita waje ya tuntsire, ya ce wallahi tallahi ba zan yi raka wannan gudumar taka ba. Wallahi Guduma Ɗan Jamilu ya sumar da Shagon Audun Tunga a waje ma. Guduma Ɗan Jamilu, wato Shagon Audun Tunga, sai da ya fita waje ya tuntsire ya faɗi. Ga al'umma na 'yan kallo suna ta celebrating, wato suna ta
Wasa na an take domin yin ɗauki ba daɗi a wannan ranar ajo, ranar farin ciki da ake yi a gidan Ali Zuma da ke Abuja, Maraba. Gashi nan sun take wasa, gashi nan dai har yanzu babu wanda ya kai mu wani farmaki. Gasu da ana wasa, wasa gashi nan ya kai wasa, gashi nan suna ta wasa. Abin da sai wanda ya gani, wanda bai gani ba an bashi a baya. Ga wasan nan ana yi, suna ta training domin kowa na san kowa, kowa ya san kowa, kowa na tsoron kowa. Har yanzu babu wanda ya kai ma kowa hannu. Ga rafali na yana musu magana domin su fara gwabzawa, domin 'yan kallo sun kagara su ga an buge na bugewa, na tsayawa ya tsaya. Har yanzu babu wanda ya kai ma wani naushi. A dai wasan nan kuna kallo, a dai wasan nan kuna kallo, sun tsaye a wasan nan. Har yanzu babu wanda ya doki wani. Ya ce su je su biya 'yan kallo, ya yi rantsuwa da sai ya buge shi. To bara za mu gani. Ga wasan nan dai ana fafatawa, gashi nan ana gwabzawa. To ga wasan nan kuna gani, gashi nan ya tashi masa domin ya kai mai farmaki, domin samun nasara a kansa don ya buge sa. Gashi nan dai ana ta ɗauki ba daɗi, gashi nan ana ta ɗauki ba daɗi. A wasan nan kuna gani, gashi nan ya makale masa domin ya samu ya buge sa, ya ƙi sakin sa. Rafali ya hura musu domin su warware su ci gaba da wasa. Gashi nan a wasan nan ana yi, gashi nan ana ta ɗauki ba daɗi. Wasan nan har yanzu babu wanda ya buge wani. Gashi nan a wasan nan, a wasan nan kuna gani, a wasan nan suna ta biyan 'yan kallo. Ga wasa nan 'yan kallo suna jin daɗi domin ana ta mai kyau, wasa yayi daɗi, Wasa ya yi kyau, ga su nan suna ta kai hari, har yanzu babu wanda ya buge wani, kowa na neman su ga kowa. Ga wasan nan kuna gani, har yanzu babu wanda ya buge wani. Ga su nan kuna gani ana ta ɗauki ba daɗi, ya hura musu domin su je su sha. An za a fara tsakanin Yalo Ɗan Zuru da shi da Mustapha Musti daga ɓangaren Arewa, Yalo Ɗan Zuru daga ɓangaren Gurmaɗa. A wasan nan ana yi a gidan Ali Zuma, a gidan Ali Zuma da ke garin Abuja, wato Maraba. Ga su nan ana ta ɗauki ba daɗi ga wasan nan. Ga su nan suna ta ɗauki ba daɗi. Ga wasan nan ana ta kai ruwa rana. Ga su nan ana ta kai ruwa rana tsakanin Yalo Ɗan Zuru da shi da Mustapha. Yalo Ɗan Zuru daga ɓangaren Gurmaɗa, Mustapha daga ɓangaren Arewa. Ga su nan ana ta ɗauki ba daɗi, har yanzu babu wanda ya cimma wani a nasara. Ga su nan, to Mustapha, to Mustapha, to Yalo, to Yalo, to Yalo, to Yalo, to Yalo. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan kuna gani, ga wasan nan, to Mustapha, to Mustapha, to Mustapha, to Mustapha, zai buge shi, zai buge shi. To Mustapha, to Mustapha. To, ga dai wasan nan kuna dai gani, ga shi nan su biyu suna cikin lalura. Ga wasan nan ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin Mustapha da shi da Yalo Ɗan Zuru. Ga wasan nan ana ta ɗauki ba daɗi, sai abin da Allah ya gani. Ubangiji Allah ya kare karaya, faɗuwa ko ta yan bori ne Allah ya kawo ta. Ga wasan nan ana ta ɗauki ba, buge shi, zai buge shi, to Mustapha. Ga wasan nan kuna dai gani kowa, to Mustapha, to Mustapha, zai buge shi, zai buge shi. Ga wasan nan dai kuna gani har yanzu babu kisa da ya hura domin su je su sha ruwa. Mustapha bai yadda ba, ya ci gaba da kama sa domin a ci gaba da. Sabon wasa nan za a take tsakanin Ramadan da ke ɓangaren Arewa. Gashi nan an hura wasa. Gashi nan an hura wasa, an ci gaba da fafatawa. Ga wasan nan ana yi tsakanin Ramadan da shi da wannan Bakude. Ga wasan nan dai kuna gani ana ci gaba da fafatawa. Ga wasan nan ana fafatawa. Gashi nan ana ta fafatawa tsakanin su. Wasa ya kai wasa. Gashi nan Ramadan yana nema ya kora sa waje. Gashi nan Ramadan na nema ya kora sa waje. Sun dakata domin ci gaba da wasa. Gashi nan ana ta ɗauki ba, gashi nan ya kawo ma Ramadan mugun hari, domin samun mugun hari ya faɗi, Ramadan ya buge sa. Ga nan ɓangaren mai gidansa yana masa manni domin samun nasara da ya yi. Mai gida Kanoma yana ma Ramadan manni domin samun nasara da ya yi a wannan wasa. Ga dai wani sabon wasa nan za a take tsakanin Zamani da shi da wani Bakude da kuke gani. Yanzu za a fara wasan, rafali zai hura domin su fara wasa. Ga rafali nan ya hura musu domin su ci gaba da wasa. A wasan nan yanzu za ku gani za a fara. Gashi nan kowa yana zagaye kowa domin samun nasara. A wasan nan dai yanzu kuna gani za su fara ɗauki ba daɗi tsakanin su domin kawo point. Gashi nan ana wasa, wasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zamani daga ɓangaren Arewa, ga wanga Bakude daga ɓangaren Kudawa. Ya, wani suna kake amfani da shi? Boloko a ina, ina, ina. A to ai na manta ne.
Ya biya masa. Gashi nan rafali ya hura musu domin su ci gaba da wasa. Gashi nan an ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin Zamani da ke ɓangaren arewa ga Goloko da ke ɓangaren kudu. Ga wasan nan dai ana yi tsakanin Goloko da shi da Zamani. Ga Zamani daga ɓangaren arewa, ga Goloko daga ɓangaren kudu. Wato rafali ya hura musu domin banda kokuwa. Ga wasan nan dai kuna gani, ga wasan nan kuna gani, ga wasan nan dai kuna gani. To, ga wasa nan ya ƙare, Zamani ya faɗi, ga Goloko nan yana murna.